Ya fita da ita da mugun gudu yana jijjiga ta cikin tsananin tashin hankali. Yana cewa, "Na shiga uku Anisa, kada ki mutu, wallahi ni da ke na kwanta, ban san ya aka yi kika zama Hasina ba. Wallahi tallahi tunda kika nuna min ɓacin ranki ban ƙara sha'awar zina ba. Anisa, ki taimake ni, kada ki mutu, ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki. Gashi ki bari mu rayu Mutallab tare, mu raini Mutallab tare, please." Jefa ta yi a mota, Jimba ta shiga, ita da Maza suka fice daga gidan suka nufi Royal Hospital ɗin da ke jikin gidan sarauta. Yadda ya taka birki ne yasa dukkan likita fitowa, ganin Little Prince ne da kansa yasa su rugowa da gudu suka cacumi Anisa, cikinsu babu wanda ya damu da jinin da take zubarwa, suka shiga da ita ICU saboda ta fi gaban emergency. Ɗakin ta guda ita kaɗai, suna shiga suka jona mata na'urori a ƙoƙarinsu na son ganin sun daidaita bugun zuciyarta. Amma abin ya faskara har sai da Prince Abdulmunaf ya zo ya sa hannu sannan suka samu bugawar zuciyarta ya fara hawa maimakon ƙasan da ya yi. Jini suka jona mata sannan suka yi mata allurai suka fita, dukkansu suna sharce gumi. Abdu da ke zaune ya tashi ya tari Prince Munaf ya ce, "Brother, ya jikin wifey ɗita?" Wata gagaruwar ajiyar zuciya Munaf ya sauke ya ce, "Me yasa zuciyarta wannan bugawar ta rashin shirin? Ko ka san ikon Allah ne kawai ya kawo ta zuwa yanzu, kuma har yanzu ma ba mu da tabbacin za ta tashi. Domin ita ta shiga yanayi na doguwar suma. Wai ma Abdu, ya aka yi ta haihu a gida bayan ka san cewa tun farko cikin nan an faɗa muku zuciyarta tana ɗan kumbura? Me ya kawo haka? Me kake yi wa yarinyar nan ne?" Kunya ce ta sanya shi shafa kansa, ya ɗaga idanuwansa suka haɗa idanuwa da Munaf ya ce, "Tun kafin wannan lokacin na san yarinyar nan haƙuri take da kai Abdu. Na samu labarin duk abin da yake faruwa a gida. Na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Ka mayar da neman matar banza ɗabi'arka. Ka kori matarka sashen Maza, ka kawo wata karuwa ka ajiye ta a gidanka. Ahad, ka kashe 'yar mutane da wannan baƙin cikin. Ina ganin gara ka barta ta koma gida ga iyayenta zai fi sauƙi." Jikinsa ne ya yi sanyi, tsoro ya kama shi, wato duk abin da yake ashe an sani, kallonsa kawai ake. Lallai yana cikin matsala. Maza ce ta zuba masa rankwashi ta ce, "Mugu da shi, Allah dai ya sa bai wa yarinyar, Allah dai ya bi wa yarinyar nan haƙƙinta. Ka san cewa ba za ta ishe ka, bata ishe ka ba, me yasa ka aure ta? Abdu, yarinyar nan ba ta son auren nan, kai ka ƙarfa ƙarfa ka aure ta, maimakon ta samu kulawa da tattali na musamman a gurinka sai aka samu akasin haka. Ga ka nan ga duniyar nan, ga nan ga ka nan ga duniyar nan, ga Allah nan ka ci gaba da idan ba za ka bari idan za ka kai labari. Kai ma dai yanzu uba ne, ga Mutallab nan ya zo duniya, ba mu san adadin nawa ne za su biyo bayansa ba." Tana magana tana gyara wa yaron rufar da ta yi masa da wani tawul mai laushi. Tuɓus jikin Abdu ya mutu, wata kunya da tausayin Anisa ya shige shi, ya tambayi kansa ashe daman ta san yana neman mata amma bata taɓa nuna masa ba. To wai shi ma meye ya sa shi bin mutane mata ne bayan duk abin da yake nema a gurin mace matarsa tana da shi? A kasalance ya fita daga asibitin, shi ma a ka'idar asibitin ce ba a zaman jinya, hakan yasa kowa ya tattara ya koma gidansa sai ita kaɗai a asibitin. Abu kamar wasa sai ga Anisa ta yi wata guda a asibitin. Satinta biyu ta farko amma ba ta iya magana sai hawaye kawai. Maza da kanta take jinyarta, abin da Maza ta lura da shi ko idonta biyu in dai Abdul Ahad ya shigo to za ta rintse idanuwanta, ba za ta buɗe ba har sai ya bar asibitin. Tausayin kanta da Mutallab na damunta a ƙasan zuciyarta na tambayar ta meye ribar ta a nuna Abdu ta ce uban ɗanta ne. Babban tashin hankalinta kullum idanuwanta gizon yanayin da ta je ta tarar da mijinta da yayarta yake yi mata. Da ta tuna sai zuciyarta ta kama zafi, hawaye ya ƙwace mata. Wannan rana ta yi muni a rayuwarta, ba ta son tunawa da ita. Ranar da ta cika kwanaki 30 aka sallame ta a asibitin suka koma gida. Wannan abun tashin hankalin da ya damu ruhinta, mamansu ta ji haihuwarta amma ba ta iya zuwa ta yi mata sannu ba. Baba da yake fama da jikinsa shine ya hawo mota ya zo har asibitin ya duba ta, sai da ya yi kwana 6 ya tafi. Hasi kuwa tun ranar da abin ya faru da daddare ta sace jiki ta fice daga gidan. Wannan karon ta ci alwashin ko za ta tafi bai-bai sai ta watsa auren na 'yar uwar tata. Ita kuwa Anisa ƙoƙarin danne abin da ya faru take tunda suka dawo gida, amma abin ya faskara. Kullum abin ƙara cin zuciyarta yake, inda shi kuma Abdu kunyarta yake ji idan ya zauna yana son fahimtar da ita abin da ya faru a daren, sai kawai ya ji zuciyarsa ta karye tun ba idan ya ga ta lumshe idanuwanta ta rungume Mutallab tana hawaye ba. Juriya ya aro ya azawa ransa, yau dai yayi niyyar ko Anisa ba za ta saurare shi ba sai ya zayyane mata komai, musamman ma da ya ga ta bar shi ta zubansa idanuwa babu in babu in, sai dai kallo. Gashi iya bala'insa da har ta haramta masa ɗaukar ɗanta, sai dai ya hange shi daga nesa. Tana ganin zai ɗauke shi za ta ɗauke abinta ta shige ɗaki ta kulle. Wannan horo nata ya yi masa tsauri, ganin sa gara ta zazzage shi ta huce zai fi masa sauƙi. Ko kaɗan baya son yaren.
Baya son yaren shiru. Gashi Anisa da shi take azabtar da shi. Tun yamma yake fakonta har dare yayi sa'a. Ranar da ta cika kwana 60 da haihuwa, ta ci kwalliya, ta goya ɗanta a baya dan rabonsa da taɓa shi tun kafin ta samu hayyacinta. Yana son ya ji ɗuminta da na gudan jininsa, ya kasa yi mata kawaici har ya gaji. Fitowa ta yi ta shiga ɗakinta, ta nufi kicin saboda yunwa da take ji. Ta zuba abinci, jollof ɗin shinkafa ce da ta ji hanta da kifi, sai ƙamshi ke tashi. Ta ɗauko lemo ta fito tana jijjiga Mutallab wanda suke kira da King Little. Ta nufi ɗakinta ba tare da ta duba ba, ta mayar da ƙofa, ta danna mata key, ta bar key ɗin a jiki, ta nufi gadon ta ajiye abincin saman wani ɗan ƙaramin tebul, ta kwanto Little ta cilla shi sama, ta tafe shi ta ce, "Baban kowa, ka cika rigima, ka daina kuka ka ji, ba ni na zaɓa maka ba, ƙaddarar mu ce a haka." Numfashinta ne ya ɗauke wuta gaba ɗaya saboda ɗumin hannunsa da ta ji a bakinta. Ta saki wani numfashi mai ƙarfi daidai lokacin da ya ja hannunta ta fusge tare da ƙanƙame ɗanta. Ta buɗe baki za ta yi magana, kawai sai hawaye ya zubo mata shar. Ta yi saurin juyawa za ta bar ɗakin. Ya yi maza ya zare key ɗin ya tsaya jikin ƙofar, jikinta sai rawa yake. Jikinta sai rawa yake, ta yi ƙasa ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah ka bar ni na fice maka daga ɗakin, in ma ga gidan kake so na bar maka zan bar maka." Buɗe ƙananan idanuwansa yayi akan ta ya ce, "Duk abin da kika zaɓa wa rayuwar mu ki yi Anisa, amma kafin nan ki yi min alfarma ɗaya. Ki saurari me zan ce miki, na rantse da Ubangijin da yake nufina da numfashina ina azabtuwa da matakin nan da kika ɗauka a kaina. Anisa, wallahi tallahi ban san ya aka yi na ganni tare da Hasina a wannan dare ba, ni dai kawai muna kwance da ke na ji kaina yana min ciwo, zuciyata ta ƙuntata, sai na tashi na fito na shiga ɗakina. Na yi tagumi, daga haka bacci ya ɗauke ni a zaune kawai sai na yi mafarkin mun tafi kilisa daji, ni ina neman ki na rasa, na rinƙa neman ki lungu da saƙo ban ganki ba. Shine fa na zabura na tashi ina salati ina ta ƙwala miki kira. Sai na ga kin turo ƙofa kin shigo kika zauna kusa da ni. Na zamo ina kallon ki, kika nuna min murmushi. Kina shafa kaina, daga nan muka kwanta, Allah shine shaidata. Ban bambance ba da ke nake tare ba sai lokacin da na ji ƙararki da kukan Mutallab. Daga nan na dawo hayyacina. Anisa, ina son ki wallahi, ban san me yasa nake kasa faranta miki ba. Ki ji tausayina, addu'a nake buƙata, ban san me yake ƙara kaina, ban san me yake yawo a cikin rayuwata ba. Ki taya ni da addu'a." Wani huci ta yi mai ciwo ta sake juyawa za ta fice, ya riƙo ta ya haɗe ta da jikinsa. Ya ja numfashi yana lalubar bakinta ya haɗe su, wani hawaye ne mai azabar zafi ya zubo mata, zuciyarta ta yi ƙunci da abin da ya kasa goge mata. Wannan rayuwa ta yi mata wahala, ba za ta iya ba, ya bar ta zai fi mata sauƙi. Ta so ta ƙwace ya ƙi bata dama, ɗaga ta ma yayi cak ya ɗora ta a saman gadonta. Ta tashi da sauri ta duro cikin wani kuka mai ƙunjin ciwo ta ce, "Wallahi bana ƙaunar ganinka Abdul Ahad, bana son kake shiga sabgata. Ka je ka yi rayuwarka yanda ka zaɓa wa kanka, ni ma ka ƙyale ni na yi tawa ni kaɗai. Ba zan iya ci gaba da haɗa rayuwata da taka ba." Saurin cacin mota yayi ya haɗe bakinsa tana hawaye yana hawaye. Dukansu zukatansu harbawa suke da mugun ƙarfi da babu wanda ya san cewa akwai lokacin da hakan za ta faru. Abdul banda ɗacin da take taso masa da ta ƙasan zuciyarsa babu abin da yake ci, gaba ɗaya ruhinsa ya dagula misƙala zarratin, baya ƙaunar ganin matar tasa cikin damuwa, hankalinsa tashi yake. Jin ta tsagaita da kukan ne ya sa shi janyewa cikin rawar murya ya durƙusa ya kama ƙafafuwanta. Idanuwansa na tsiyayar da hawaye, cikin rawar murya ya ce, "Don Allah ki daina cewa ba kya ƙaunar ganina Anisa, ki tambaya a gidan nan ki ji bana cikin jerin mutanen da suke magana su maimaita, saboda ba ɗabi'ata ba ce ƙarya. Wallahi Allah ɗaya ban san ya aka yi na tsinci kaina kwance da Hasina ba maimakon ke." Cikin ƙaraji ta ce, "Bana son ji Abdul Ahad, bana son ji, ka fice min a ɗaki, bana son ji." Ficewa ya da sauri bayan ya ɗauki Mutallab ya saɓa shi a kafaɗarsa, ya koma ɗakinsa ya zauna ya zuba wa yaron idanuwa yana hawayen baƙin cikinsa. Baƙin cikinsa na ƙaruwa, nadamarsa na ninkuwa, matarsa ɗaya tilo da yake ƙauna ta ƙi sauraron sa, ɗansa na farko a duniya ya zo a rana mafi muni a rayuwarsa. Me za a yi da zina? Me ribar ta? Shi kam bai ƙirga ribar ta ba, asarar ta ya ƙirga. Kwantar da yaron yayi ya rinƙa zagaye ɗakin yana shararar da hawaye. Ganin abun ba zai kai masa ba, gashi yau matuƙa yake buƙatar jin ta a jikinsa. Wannan ta bashi ƙwarin gwiwar ɗaukar Mutallab ya fita. Ya nufi part ɗin Maza ya shiga ya tsaya yana ƙarewa falon kallo. Can ya hango ta tana saukowa daga saman, ganinsa ɗauke da Mutallab ya sa ta ƙarasowa suka haɗe a tsakiyar falon. Ta miƙa hannu za ta karɓi yaron, ya zube a ƙasa ya riƙe gwiwoyinta cikin karyewar zuciya ya ce, "Please Maza, tana ganin girman ki. Ki ba ta haƙuri da yawuna, wallahi ba zan jure wannan matakin da ta ɗauka a kaina ba. Ina azabtuwa, zan iya mutuwa, don Allah mum." Yanda yake magana ne ya tashi hankalin Maza.
Ta kamo shi suka zauna, ta dube shi tace, "Na daɗe da fahimtar akwai ƴar tsama a tsakaninka da matarka. Tun kafin abin yayi nisa na tambaye ka kace babu komai. Still ita ma na tambaye ta tace min babu komai. Little, to me zan yi muku?" Sunkuyar da kansa yayi ya ce, "Na yi tunanin za ta manta da sauri, amma na ga ta ƙi mantawa. Mom, kada ki tambaye ni menene, wallahi ba zan iya faɗa ba, ni dai kawai ki ba ta haƙuri." Jinjina kai tayi tace, "Ban san girman laifin ba. Ta ya zan ba da haƙuri? Ka faɗa min me sai na ba da haƙuri da ƙarfin gwiwa." Miƙewa ya nufi ƙofa, ta yi saurin kiran sunansa ya tsaya. Matsowa ta yi ta ce, "Ka je ka ƙara ba ta haƙuri, na san matarka mai hankali ce kuma tana son ka, za ta fahimce ka. Ba wai ba zan maka abin da kake so ba ne, not kawai ba komai nake son sanya baki ba. Yes, tana ganin girma na. Idan ya kasance komai ina shiga tana yin, ina sa ta tana yin dole domin ni, to babu adalci. Idan mutum ya nuna zai yi don kai, to kada ka takura masa har ka kai haƙurinsa ƙarshe. Ina fatan ka fahimta." Jinjina kai yayi ya fita ya koma part ɗin nasa, ya jima a zaune a falon sai da agogo ya kaɗa ƙarfe 11:30. Sannan ya samu ƙwarin gwiwar tashi ya shiga ɗakin, tana zaune saman sallaya da littafin Hisnul Muslim a hannunta. Har yanzu hawaye take sharewa. Ya matsa ya karɓi littafin ya sanya mata. Mutallab ta rungume yaron ta ja wata ajiyar zuciya. Sai ta rushe da kuka, bakinta na rawa tace, "Don kaga bani da kowa, bani da mai tausaya min, bani da wanda zai yi fafutuka domin haƙƙina, shi yasa kake son ka kashe ni, Abdul? Babu komai, idan har hakan zai sa ka samu nutsuwa, na roƙe ka ka kashe ni, Abdul. Bani da burin fita daga gidan mijina da sunan yaji, kuma ina roƙon Allah ya dawwamar da ni a ɗakin mijina duk rintsi duk wuya, domin na sani Ubangijinmu yana jin tausayin mu fiye da yanda muke jin tausayin kanmu. Abdul, duk da tasgaron da tarbiyyar mu ta samu, ni na san daidai kuma ko mahaifina, domin kuwa mahaifina ya yi bakin ƙoƙarinsa ya bani ilimin Islamiyya, sannan sakandare dai ta gwamnati na yi ta. Ka je Abdul, insha Allahu ba zan ƙara cewa da kai ka gyara ba, zan roƙi Allah ya kawar min da zuciyata daga bijire maka." Zubanta idanuwa ya cikin tsananin tausayinta ya ce, "Anisa, ki yarda da ni, ni ma zan roƙi Allah ya hana ni ikon cizguna wa rayuwarki. Wallahi duk lokacin da na sanya ki a damuwa, nakan fi ki shiga damuwa. Kin ga kenan ashe ni ma ina buƙatar addu'a." Ɗauke Mutallab yayi da yayi bacci a jikinta, ya kwantar da shi a gadonsa, ya matso ya ɗago ta, ta taso janyewa, ya maraice fuska ya ce, "Please wifey." Hijab nata ya zare mata, daga ita sai wata figigiyar rigar bacci. Take ya ji wani shock yana haɗa masa jiki, ya ja wani numfashi mai ƙarfi tare da manna ta a jikinsa. Ya sauke nishi mai fuskar da ruhi. Ya sanya hannu ya ɗago fuskarta, ya ɗago harshensa saman kuncinta da ke ta zubar da hawaye, ya lashe hawayen ya ce, "Please stop crying, my wife." Yana maganar yana haɗe bakinsu. Ta lumshe idanuwa tana jin yadda yake zalaƙo harshenta da nasa. Yana sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi yana sake shigar da ita jikinsa. Da wannan hikimar ya ja ta suka zube a gadon, ya zare mata riga tare da kama jikinta yana wasa da ita. Ba ta so, ranta baya so, ta rinƙa sanya wa zuciyarta dangana har dai ta samu ta dangana ɗin da sakar masa jiki yayi duk yanda yake so. Ai kuwa ta ci wahalarsa lokacin da yayi ƙoƙarin shigarta. Ta ci wahala kafin ya samu ya shiga, kasancewar surukar tata ta yi rawar gani wajen hidimta mata, musamman ɓangaren gyara wa ɗanta gonarsa. Wannan dare Abdul ya kwashi gara matuƙa kafin suka samu kansu. Ta zame jikinsa ya sanya mata albarka, ta shiga wanka zuciyarta na ƙunci. Tana kokawa da shaiɗan da a'uziya da komai, sannan ta ɗan ji relief ta dawo ta shafa mai. Yana kallonta ta sa rigarta ta matsa gadon Abdulmutallab. Ta gyara masa kwanciya, sannan ita ma ta kwanta, ya janyo ta jikinsa, bacci ya ɗauke su. Bayan sun yi addu'a, shi kam wankan da bai yi ba kenan sai da asuba ya yi. Ya yi sallah, shine ya fara ɗauko Alƙur'ani, ita ma ta ɗauko, suka yi karatu daidai yanda ya sawwaƙa, sannan suka koma suka kwanta. Bata kai da bacci ba Mutallab ya tashi, wannan ta sa ta miƙewa ta ɗauke shi ta buɗe wani gwangwanin zuma ta dinga lasa masa a baki. Abdul na kallon ta, na kallon sa, tana lasa masa tana bismillah har sai ta lasa masa sau bakwai. Sannan ta sanya masa nono ya kama yana sha iya shansa. Ya saki ta tuɓe shi, ta shiga bathroom ta wanke shi da ruwa mai zafi, ta dawo ta zauna ta shirya shi cikin kayan sanyi masu ɗumin gaske. Kafin ta gama shirya shi ma yayi bacci, ta kwantar da shi kusa da babansa, ya sa hannu ya janyo sa jikinsa. Ya ɗaura shi a ƙirjinsa. Da haka bacci ya ɗauke su. Anisa bata koma ta kwanta ba, ta fita ɗoran su breakfast. Tana yi tana gyara gidan, bayan ta gama ta shirya a dining ta koma ta yi wankanta. Ta shirya cikin shigarta ta alfarma, tana juyawa ta ga Little King ya tashi yana ta wutsul-wutsul ɗinsa. Ta ɗauke shi ta rungume tana yi masa gaisuwa da waƙen cikin yaren su Abdul ɗin da yau da gobe yasa ta fara fahimtar nufancin. Shi ma ya buɗe idanuwansa ya zubanta idanuwa. Ta yi masifar yi masa kyau kamar tauraruwa. Hannu ya miƙa mata ta noƙe, ya lumshe idanuwansa tare da janye bargon. Ya miƙe ya iso gare su, ya ɗora hannunsa a waist ɗinta ya zagaye ta ya ce, "Morning, my life."
Kallonsa ta yi da sauri ya kanne mata idanuwa, kawai sai hawaye shar. Ta yi saurin janyewa ta fice daga ɗakin. Ya tsaya sororo yana kallon hanyar da ta bi cike da mutuwar jiki kafin ya daure ya nufi bathroom ya yi wanka ya koma ɗakinsa. Ya shirya ya fita falon, tana zaune rungume da ɗanta. Ya matsa ya rungume ta, ya ja numfashi ya ce, idan ban samu tagomashin yafiya da tausayawa gare ki ba, tabbas rayuwata za ta shiga kwale-kwalen taɓewa da lalacewa. Mai Anisa, ke nake so cikin rayuwata, ki tausaya mijinki, ki so shi, ki daina kallon kurakuransa a matsayin ma'auni na yanke min hukunci. Wallahi duk abin da ya wuce insha Allahu ba zai maimaitu ba. Anisa, jiya ta wuce, yau muna cikin ta, gobe kuma in Allah ya sai Allah. Tun jiya ake gyaran jibi, idan jiyan ta samu tasgaro, yi ƙoƙari ki saita yau ta ɗore, to goben ma sai ta ba da mamaki. Kin san me Anisa? Wallahi cikin kwanakin nan ina cikin damuwa. Kakarmu mahaifiyar King ta takura sai na ƙara aure, dukkan iyayena ba sa so, ni ma bana so. Nace musu bana buƙata, sun ce za su yi duk mai yiwuwa su ga ba a shiga rayuwarmu ba. So don Allah ki taya mu da addu'a, Allah kada ya jefo Zainab cikin rayuwarmu bare ta lalace. Wallahi na san Zainab ita ce mace ta farko da ta fara lalata ni, ta ɗanɗana min zumar ku, na kasa control ɗin kaina. Anisa, Zainab ita ce macen da ta fara sani na a duniya, ita kan ba ni ta fara sani ba, kuma ƴar ƙanwar King ce. Bana son na ke ɓoye miki komai. A lokacin abubuwa marasa daɗi sun faru, da ƙyar komai ya wuce, na zo na tsane ta kwatsam cikin watannin nan ta je ta yo ciki a wani gurin, ta ce ni ne na yi mata. Na rantse da ƙarshen rantsuwa, wallahi billahi azim ba ciki na ba ne. Rabona da wani abu ya haɗa ni da Zainab an fi shekara 10. Sai dai kuma ita Granny ta ƙi yarda, ta ci laya wai tunda na lalata sai na aure ta.